To, gaskiyar magana, su ƙasashen da abin da ya shafe su, yadda suka yi nisa wajen sauka daga layin tafiya, wanda a baya abu ne wanda aka ga bekin cewa irin wannan abin da aka hasaso musu zai faru gare su. Yanzu su kamar tsuntsu ne wanda aka cire masa fiffiken tashi, duk girman shi ba zai iya tashi ba. Kuma ita Isra'ila, kamar yadda nake magana a lokacin da muka yi shirye-shirye, wannan burin nata na ta ga ta faɗaɗa komarta a Gabas Tsakiya babu kamanta. Wannan ambition nan ne ake so a cimma buri na Kwarai da gaske.
Greater Israel.
Kuma ita America, abin da yasa ake ganin tana mara abun baya, ai ita dama yadda take so, yadda ta mara wa ita Isra'ila baya ba tun yanzu ba, tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila hukumanci, wannan goyon baya ba canjawa ba. Shugabannin America tun Truman har zuwa Trump, ai babu wanda ya canja alƙiblarsa.
Na ji shi sakataren harkokin tsaro na Amurka Pete Hegseth yana faɗin cewar Isra'ila ta kai ga matse manejinta a cikin wannan sabon yaƙi da take yi da Iran, Amurka kuma za ta ba ta goyon baya har ƙarshe.
To, ai wannan ana yi ne daga lokacin da aka ce su kansu magoya bayan Amurka ɗin sun fara samun alamomin ganin cewa ba za ta yi musu kyau ɗin ba. Ai yanzu so ake a Gabas Tsakiya a sake wata kwakwarar shimfiɗa ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump na ganin an karɓi Isra'ila a matsayin mai wuƙa da nama a cikin tafiyar Gabas Tsakiya. Don haka dalilin yaƙar Iran ɗin, so ake a kai Iran ƙasa, ƙasan da ba zai yiwu a kai ta ɗin ba, ba don kuma ba saboda a yi wa Isra'ila gata. In an yi wa Isra'ila gata, an riga an tsoratar da ƙawayen Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, su ma ba za su iya bijirewa Amurkan ba, ba za su iya kalubalanta Isra'ila ba. To kin ga ambition ɗin Greater Israel zai zo ya zauna da gindinsa. Duk wannan shine makarkashiyar da
To amma akwai wani abu da duniya take kallon sa sabo na cewar wannan fafatawa da ake yi ana yin sa ne tsakanin ƙasashe da yawa, ba wai Isra'ila da Amurka kawai ba. An yi wa Iran taron dangi, to amma ita kuma tana amfani da wannan damar wajen nuna wa duniya kamar ita fa ba kyalle ba ce.
Kwarai da gaske, ba kyallen ba ce.
Ita ta kadai take facing waɗannan challenge Kalubalen daga kowace kusurwa.
ɗin, ƙalubale. Eh, ƙwarai da gaske.
Ga abokan dabinta na Gabas ta Tsakiya wanda suke kawance da Turai, ga kuma babban dodo Amurka da kuma Isra'ila a wani ɓangaren. Kana ganin wannan abin dulinsa zai kai har yaushe?
Wato jije, duk wani mai fashin baki da mai bibiyar diplomasiya, kamar yadda wani lokaci da aka fara yaƙi da Ukraine da Rasha, kin yi mun kucin wannan tambayar, da na tsaya na dubi abubuwan da suke tattare da yaƙin da manufar yaƙin da bukatun su waɗanda suke yaƙar junan nasu, na ce babu ranar daina. Yau kimanin shekaru 3 kenan da tafiyar ta faru, babu alama za a daina. Shi kuma wannan abin da yake yasa yayi kama da wancan ɗin, ai Donald Trump ya yi wani furuci, ya ce ba za mu daina yaƙar Iran ba har sai mun tabbatar da mun cimma dukkan wasu bukatun mu gabaki ɗaya. To kuma sai na tsaya ne kallo na tsanaki, na dubi strategic side ɗin abin na mahimmancin buƙatar da ake magana. Ai batun yaƙin nan shine kauda tunanin mahukuntan Iran daga mallakar makamin ƙare dangi. In har sai sun yi watsi da shirin su na mallakar makamin ƙare dangi, to ba za a daina ba. Sai dai in Amerika daga ƙarshe Trump ya ga haza, Amerika ta amai ta lashe, domin su ba abin kunya ba ne a gare su. Amma matuƙar Trump ya tsaya akan bakansa, shugabannin Iran za su tsaya akan bakansu. To duk inda ɓangarorin guda biyu suka dage a guri ɗaya, suka tsaya akan bakansu, to ba wani mai fashin baki da zai iya gaya maki ranar da za a daina.
Wasu suna ganin cewar a'a, ina manyan ƙawayen Iran, su wace rawa ya kamata su taka? Ya aka ji su shiru?
Da Rasha.
Kamar China da Rasha.
To Putin ya fito ya yi magana da duk wanda yake ma'abucin tunani, ka yi amfani da IQ ɗinka na kwakwalwarka za ka gane abinda Putin yake cewa. Ya ce kada duniya ta ga cewa mun naɗa hannunmu mun ƙi taya Iran yaƙi. Ya ce ba magana ta Iran yaƙi ba ne, duniya ta tuna hatta mu yaƙin da muke da Rasha da Ukraine ɗin, jirage marasa matuƙa da muke amfani da su waɗanda ake kira drones a turance, ya ce ai wanda Iran ɗin ne ma take ba mu gudunmawa. Ya ce to kenan in duniya za ta iya gane yadda maganar take, akwai logic, akwai fikira a ciki. Saboda in Iran ta kai matsayin cewa kamar ta yi kama da ba za ta iya kare kanta ba, duba da irin karfinta da kuma furci da narratives na bayanai da suke fitowa daga mahukuntan Iran ɗin, ya ce to ai an kai Iran ƙasa. Ya ce ba ma so mai amfani da psychological war, Tsari na kisan mummuke da kashe ruhin karsashin wani, mu kawo Iran rauni da dakarunta da jami'an tsaronta. Ya ce ina da mai tabbacin cewa a yanzu maganar da ake, Iran ba ta lalace wadda za ta nemi a kawo mata ɗauki a cikin wannan yaƙin ba. Kuma in har maganar batun ɗauki a cikin wannan yaƙin ta tabbata a haƙun ɗin, to da Amerika da Isra'ila za su zuba ruwa a ƙasa su sha, su gane cewa ashe kenan idan suka matse lamba suka dage da kai hare-haren su, akwai ranar da suke tunanin Iran za ta yi saranda, wanda abu ne mai wahala.
To amma kuma kowane ɓangare na kidaya asara tun ba ko ina ba.
wannan Wannan a yaƙi ai ibada ne, da yaƙi da mai ƙarfi, da yaƙi da mai ƙarfi da mai ƙarfi, da yaƙi da mai ƙarfi da mai rauni, da yaƙi da mai rauni da mai rauni. Ba a taɓa gwabza irin wannan yaƙin babu asara ba. Duk girman ƙasa, duk ƙarfin makamanta, duk kuɗinta, duk tasirinta a diplomasiya, yaƙi asara ne daga kowane ɓangare.